Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 24. Ba su ji daɗin tafiyarsa ba, don har sun gama yanke cewar shi ne liman, za a naɗa shi a Asabar ɗin makon. Haka suka gama jimami suka ɗaura Malam Mu'az a liman, domin shi ɗan ƙanin babansu Baffa ne, wato kakansu Jamil, mahaifin maman shi, wanda shi yana a raye bai rasu ba. Baffa bai sauka ko ina ba sai ƙasar Najeriya a garin Yola, kuma a ragar Sani Ardo, domin tun daga Chad suka hau motar Yola. Su ma aka yi sa'a suka haɗu da wani mutum mai kirki da suke ta hira yana ba su labarin ragarsu, wanda hakan ya sa Baffa ya kwaɗaitu ya zauna a riga saboda ya samu wani ilimi a zaman riga. Shi yasa ya sanar da mutumin za su je rigarsu su zauna na kwana 2. Ko da suka isa gidan Sani Ardo ya kai su, kuma sun samu tarba mai kyau, don musamman Ardo ya ba su masauki a cikin gidansa, ‘yar bukka ce, kuma aka ba su fura da nono suka sha. Tun daga nan zaman su yakan kama a rigar Sani Ardo, kuma cikin ikon Allah ba su yi wuya sabo da mutanen garin ba. A hankali kuma Baffa ya fara ba da magani irin na ciwuka. Sannan duk wanda maciji ya sara a daji, shi ake kawo masa ya ba da magani. Cikin ƙanƙanin lokaci Baffa ya zama babban mai ba da magani a rigar, saboda duk wanda ya ba magani ana samun dacewar waraka. Sai gashi har mutane daga cikin gari suna zuwa amsar magani. A shekara 2 da zuwansa garin ne, nan da nan ya tara shanu da raguna ya haɗa garki guda. Lokacin Aisha tana da shekara 16. Ita ce ta fara yin kiwon shanu, daga baya Baffa ya hana, sai kuma ta koma tallan nono. Wanda a tallan nono ne ta haɗu da Abubakar har suka daidaita aka yi masa aure, ya kai ta Kaduna gidansu, saboda aiki da aka tura shi ƙasar Nijar. Rasuwar Aisha a lokacin haihuwar Humaira shi ne ya tashi hankalin Baffa da Inna Zainab, har hakan ya sa suka ji zaman ragar Sani Ardo ya fice masa a rai. Baffa ya sai da duk kadarorinsa, ya haɗa kuɗinsa ya sallama da mutanen Ardo suka koma ƙasarsu ta Chadi. Ba ƙaramin daɗi dangi suka ji ba da dawowarsu, sai dai sun yi kuka da jimamin rasuwar Aisha. Baffa ya samu nutsuwa sosai yadda ya ga danginsa kansa ya haɗe, kuma hakan sai ya sa masa jin sauƙin raɗaɗin rabuwa da Aisha. Domin ya tada Rahama har ta haifi mace, an sa mata sunan Inna Zainab. Sai dai tana nan a yadda suka barta, don ba ta magana, kuma bata cika gane mutane ba, amma ya ji daɗin ganinta, domin babu wata wahala a jikinta. Ko da Baffa ya dawo, sai ya ci gaba da bada magani, wanda a nan ne so ba Rahama ganyayyakin magani da ya samo a garin Ardo. Kaduna. Amanu wanda yara suke kira da Abba, ya samu nutsuwa sosai domin arziki sai wanda ya fi na da. Gashi ya samu mukamin kwamishinan ilimi, ga dukiya yana juyawa. Ita ma so ya ba da ta zama momi, sai wadaƙa take da naira. Tuni ta je wajen malamin ta ya mallake mata Abban, domin bata yarda wata mace ta shigo gidan ba da sunan matar Abba. Kuma ta san idan bata yi wa abin tafka ba tun yanzu, to nan gaba Abba zai ƙara aure ne, ko don saboda ya samu ƙarin yara. Shi yasa ta yi wa kanta magani, don mai kwarmin ido an ce da wuri yake fara kuka. Kuma tabbas haƙarta ta cimma ruwa, saboda Abba ita kaɗai yake gani a gabansa, ba ruwansa da mata. Abdul ko a hankali ya mance da mahaifiyarsa, sai dai jefi-jefi take faɗo masa a rai, kuma yakan ji ɓacin rai a zuciyarsa da tsanarta. Sannan ya san tabbas ba momi ce ta haife shi ba, musamman yadda take bambanta shi da Hauwa da kuma Bilal. Abba ne kaɗai yake jansa a jiki, har suka yi wata irin shakuwar ban mamaki. Shi ko Bilal ya tashi da sanin cewar mamansu da babansu ɗaya da Abdul. Sai daga baya ne yake sanin ba momi ta haife shi ba, amma ɗan Abba ne. Lokacin da Abba zai sa Bilal a makaranta, sai ya cire Abdul a inda yake zuwa, ya sama musu makaranta mai tsada kuma ya musu rijista da sunansa. Don haka Abdul sai ya fara amfani da sunan Ammana a madadin sunan baban shi Shattima. Kuma a hankali Abba ya tusa masa ƙaunarsa a zuciyarsa, ya mance da mahaifinsa da ya rasu tare da ƙarfin asirin da ya masa. Wannan ya sa Abdul ya manta da mahaifinsa, balle ya riƙa masa addu'a. Mahaifiyarsa ce kaɗai take faɗo masa a rai, kuma yana jin tsanarta a ransa. A hankali rayuwa ta riƙa tafiya, abubuwa suna sauyawa, har aka shafe shekara 14. Abba ya sauya yanayin filazar haɗi da kamfanin ya masa zubin zamani. Sai dai bai sauya sunansa ba, yana nan yadda yake, SI and Sons. Kuma komai sai haɓaka yake yi. Dan yanzu har ƙasar Dubai da su Malaysia Abba yana fita ya siyo kaya. Kuma ya yi ritaya ɗin aikinsa, domin ba zai iya haɗa aiki da business ba, saboda samun da yake na kasuwanci ya ishe shi.
Momi ita ma ta buɗe shago a nan unguwarsu, ana sayar da kayan yara. Abba yana bata su akan sari. Likafa dai ta ci gaba, ba su da damuwar komai, don har lokacin babu wanda ya tada maganar gado. A wannan lokacin ne Abba ya gina katafaren gidansa da ke unguwar Rimi. Suna ta ƙoƙarin tarewa, sai dai kafin su tare a lokacin Abdul yake ta shirin tafiya jami'a ta ABU Zaria. Abba ne ya shige masa gaba da komai har zuwa ranar tafiyarsa. Da kansa Abban ya kai shi ya kuma ba shi kuɗi isasshe da kuma abin buƙata. Dan gida ma ya kama masa, bai zauna a cikin makaranta ba. Gata dai Abba yana nuna Abdul fiye da lissafin mai karatu. Bayan sun tare ne Momi ta ga wani ɓangare daban. Ta yi zaton ko kishiya Abba yake shirin mata. Sai ta tambaye shi dalilin yin wancan ginin. Ya ce mata yayi ne don ya ɗauko mamansa ta ci gaba da zama tare da su. Sai a sannan hankalinta ya kwanta, ta kuma nuna masa jin daɗinta. Abba ya mallaki gidaje a cikin Kaduna duk da ribar kasuwanci, kuma duk ya zuba haya. Sannan yana da motocin hawa na zamani. Dawowar Abdul hutun farko shine ya samu ana bikin yayarsa Hauwa. Yan garinsu sun zo sosai, sai dai kakarsu bata samu zuwa ba saboda rashin lafiyar da take fama da shi. Wanda Abba ya ce ana gama biki zai je ya taho da ita gaba ɗaya. Sai dai suna tasa Allah na nashi, domin an yi bikin Hauwa da kwana 2 kakarsa ta rasu. Abba ya girgiza sosai da mutuwarta, haka ma Abdul da ya fi shakuwa da ita. Gaba ɗaya suka wuce ƙauyen nasu tare da 'yan biki. Suka zauna zaman makoki har sai da aka yi addu'ar bakwai kafin suka dawo gida gaba ɗaya. Abba ya bar wa 'yan uwa abinci sosai na sadaka da kuɗi akan a ci gaba da bayar da sadakar abinci. Daga nan kuma suka ci gaba da harkokinsu, don tuna Abban ya cire damuwar mutuwar mamansa a ransa, sai addu'a da yake mata. Domin ya san yanzu shine mallakin duk abin da ta bari ya zama nashi. Lokacin da Bilal ya gama sakandare ɗinsa da ke Zaria, sai ya wuce jami'ar Ɗan Fodiyo da ke Sokoto. Bayan wasu shekaru, Abdul ya kammala karatunsa ya sabis ya gama. Yana da gida bai daɗe ba ya samu aiki a nan asibitin kunne da ke Kaduna, da yake likitan kunne ya karanta. Ganin yadda Abba ke yawan bizi saboda kasuwancinsa, shi yasa ya sha'awar haɗa aiki da kasuwanci domin ya riƙa taya Abba. Sai ya samu Abba da zancen yana cewa, Abba, ni ko ina son na fara harkar kasuwanci. Shine na ce bari na yi maka magana domin na riƙa taya ka, tunda zirga-zirga tana maka yawa. Kaga idan na ƙware sai ka zauna a gida kana hutawa, ni sai na ja ragama kasuwancin. Aikin naka fa Abdul, zan haɗa duka tunda aikina ba mai saka gajiya ba ne. To shikenan, zan yi tunani a kai. Allah ya maka albarka. Na ji daɗin wannan bayani naka. Abdul ya amsa da amin ya miƙe ya wuce. Abba ya bi shi da kallo, a ransa yana cewa ba zai taɓa yarda hakan ta yiwu ba, domin akwai tsofaffin ma'aikata masu aiki wanda suka fara aiki tare da Shattima. Ya tabbatar idan Abdul ya fara zuwa kasuwa, za su iya sanar da shi masomin dukiyar kasuwanci na Shattima ne, wato babansa. Shi kuma ba zai taɓa yarda hakan ta faru ba. Ya fi so ya ci gaba da kallon shi ne mahaifinsa. Haka da wannan tunani ya tafi wajen malaminsa da bayanin. Malamin ya ce haƙiƙa barinsa ya shiga harkar kasuwanci barazana ne a gare ka. Da haka gwara tun wuri ka hana shi. Abba ya jinjina lamarin saboda bai san ta ina zai tarbo shi ba. Can ya nisa ya ce, Malam, ba na son na sanar da shi kai tsaye ban amince da bashi damar kasuwanci ba, saboda tun farko na sabar mishi da mishi duk abin da yake so. Kuma idan ya ji zai fara tunanin dalilin da ya sa na hana shi. Abu ɗaya nake so a min a kai. Ka yi masa abin da zai mantar da shi ko kuma ma ya sakar masa ciwo da zai riƙa cinsa a tsaitsaye, ta yadda ba zai samu lafiyar da zai ce zai yi kasuwanci ba. Kuma ni ba na so a kashe shi, don ba na son a ɓullo da wani zargi. Na fi so ya ta ciwo, ko da nan gaba idan ya mutu, to za a ɗauka ciwon ne ya ajalinsa. An gama, zan saka masa da ciwo, shi ba hauka ba, ba kuma lafiyayye ba. Sannan idan ciwon ya kama jikinsa sosai, za ka kira wani akan ni ne mai masa magani. To zan bayar da magunguna a riƙa bashi wanda zai ci gaba da hura wuta ciwon nasa ba tare da an fahimta ba. Kuma zan yi ajiyar aljanu da wasu sihiri a ɗakinsa, wanda za su ci gaba da taimaka mana da aikinmu. Idan kai min hakan zan ji daɗi. Shi yasa ma na ɗora Bilal a fannin kamfani, don kada Abdul ɗin ya ce zai yi aiki a nan, tunda Bilal kasuwanci ya karanta. Sai kuma gashi ya ɓullo mini ta nan. Malam, ka sanar da ni kuɗin da zan ba da da duk abin da ake buƙata. Na malam ya sanar masa, Abba ya dire masa kuɗin fiye ma da yadda malamin ya tambaya. Suka yi sallama ya tafi. To wannan shine mafarin ciwon Abdul. Sannan duk wanda ya soma tausayin Abdul da nufin ya taimaka masa, Abban da kansa zai kai sunansa wajen malamin don a shiga tsakaninsa da Abdul. Kuma hakan ne faru da Bilal, domin Abba shine yasa aka shiga tsakaninsu.
Haka ita ma Momi, Abba ne sa aka cire mata tausayin Abdul ɗin, don kar ta ce za ta taimake shi. Haka ita ma Hauwa, Abba ya sa an cire mata tausayin Abdul. Idris ma abokinsa shine ya sa malamin ya shiga tsakaninsu, sannan ya asirin da zai yi nesa da Abdul ɗin, saboda ya san Idris baban shi malami ne. To kuma idan ya ci gaba da kusanta Abdul, dole ne zai yi ƙoƙarin karɓa masa taimako wajen babansa. Lokacin da Abba ya sanar da Malam Bilal zai yi aure, ya yi masa murna, sai kuma ya ce bari ya masa istikara. Yana dubawa ko sai hango akwai matsala, domin ya ga baiwar Humaira da kuma ƙalubale mai rikitarwa, wanda ya kasa fahimtar komai. Ya ɗago kai ya yi wa Abba bayani. Auren yarinyar nan idan har ta shigo gidan nan akwai ƙalubale a ciki, domin na ga wani haske ya bayyana a sunanta, wanda nake ganin kamar zai haifar mana da matsala akan Abdul. To malam, ko a fasa auren? Ai babu wanda isa ya fasa auren nan, domin kuwa auren tabbatacce ne sai an yi. Mafita ɗaya ce, a sakar mata da wani ciwo wanda zai ɗauke hankalinta daga yunƙurin kai hankalinta wajen Abdul. Zan saukar mata larurar fitsarin kwance, ta yadda zan shiga tsakaninta da Bilal, wanda zai haifar da tsana a zuciyar Bilal ɗin. Ba za ta ji daɗin zama da shi ba. Zan kuma dasa ƙiyayyata sosai a zuciyarsa, wanda zai riƙa gallaza mata ta yadda wahala zai sa ta bar gidan. To malam, ɓangaren matata fa, ita ma kar ta kawo mana cikas. Ita ma zan cire mata tausayin yarinya a zuciya. Kar ka ji komai, zan yi duk abin da zai sa aikinmu ba zai lalace ba. Hakan ya sa Abba ya bashi maƙudan kuɗi domin aikin. Shi ya sa a lokacin da ya ji labarin taimakon da Humaira ta yi wa Abdul, ya girgiza shi, sai dai bai nuna a fili ba. A cikin daren ya kira malam ya sanar masa. Malamin ya dariya ya ce yarinya akwai baiwa mai ƙarfi a tare da ita. Shi yasa duk abin da ne domin kar hankalinta ya kai wajen Abdul bai yi tasiri ba. Don haka ta lalata komai na asirin da muka yi masa, kaɗan ne ya saura a jikinsa. Cikin kiɗima Abba ya ce to ya zai yi? Ko za a kashe Abdul ɗin ne kawai ya huta? Malamin ya ce ai yanzu kashe shi barazana ne. Kawai zan tura masa wani mugun aljani ne da zai riƙe masa jijiyoyin ganinsa, sai ya makance gaba ɗaya. Sannan kuma zan rura wutar ƙiyayyar yarinya a zuciyar Bilal ta yadda za ta bar gidan cikin 'yan kwanakin nan. Da wannan magana ya sa Abba ya ɗan samu nutsuwa, kuma malam ya yi komai suka samu nasara, wanda ya sa Abdul ya makance, kuma a cikin satin Humaira ta bar gidan, hukumar NDLEA suka kama ta. Sai dai sun mance abu guda ɗaya, cewar Allah baya bacci, kuma baya taɓa yafe zalunci. Saboda sallolin daren da Abdul ya tsananta yin su a kwanaki biyun da ya makance, ya yi matuƙar tasiri wajen karya asirin da suka yi masa, shi da mamansa da suka raba su. Chadi. Duk magungunan da Baffa ya yi wa Rahama bai sauya komai ba na ciwonta. Don kuwa haka dai ta ci gaba da rayuwa, bayan ta yaye ita Zainab da suke kira da Zina, har ta samu wani ciki ta haifi Sakina, sunan mahaifiyar Jamil suna kiranta da Walida. To bayan wasu shekaru ne jikin nata ya birkice, ya zamana ko tashi ma ba ta iya yi. Tana kwance tana jinya, wanda aka rasa ciwon da ke damunta. Sai dai a kwantar a tayar. Hakan yasa suka dawo da ita gida, nan wajen innasu. Ita ce ta riƙa jinyarta. Sai Baffa ya sa Jamil ya ƙara aure, ya auri wata yarinya Sajida da ke nan cikin unguwarsu. Yarinya ce mai hankali da ilimin zamani da na addini. Jamil ya samu buɗi sosai domin har ya gina gidansa na kansa, ya bar family house ɗinsu. Sajida ta haifa masa yaro namiji mai sunan babansu Ibrahim. To a wannan lokacin ne mahaifinsa ya rasu. Bayan mahaifiyarsa ta gama takaba, aka yi musu rabon gado. Da yake tana da kishiya, ana gama komai ta tarkato yaranta suka dawo ƙasarsu Chadi. Wanda da ‘yan uwan babansa sun so a ba su yaran, da yake mutanen Zaria ne, amma ta ƙi yarda, ta ce za ta riƙa kawo su, sannan in zancen aurensu ya tashi za ta neme su. Dama Jamil shine na farko, sai ƙaninsa Adam, sai ƙannensa mata uku. To dawowarsu da shekara Chadi suka aurar da mata biyu, sai autarsu da ta rage a gaban mamansu, wacce take sakandare. Adam kuma ya gama karatunsa tuntuni yana aiki a asibitin da ke nan garin da yake likita ya karanta. Kusan kullum sai Jamil ya je ya duba jikin Rahama. Yana shiga damuwa sosai a duk lokacin da ya ganta. Shi ya sa ma wani lokacin idan ya je, ko bai ganta ba yake tambayar su Baffa ya jikin. Aliyu ya tafi Madina yin karatun addini mai zurfi wanda ya kwashe shekaru 7 a can. Kuma ya yi daidai da shekaru 22 da Rahama take jinya. To dawowarsa ne ya kawo sauyi sosai ga maganinta, domin ya samo magunguna na addini sosai a can, wanda a cikin sati guda da fara yi mata magani, duk asirin jikinta ya karye. Rahama ta zama kamar sabon mutum, domin dogon bacci ta yi, kuma tana farka Abdul ne mutum na farko da ta fara tambaya ina yake.
Sai da suka kwantar mata da hankali suka samu ta yi wanka ta ci abinci. Kafin a hankali suka labarta mata tsawon shekarun da ta kwashe tana rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, tare da abubuwan da suka gudana. Ta yi kuka sosai da ta ji labarin rasuwar Aisha autarsu da ma abubuwan da suka faru. A nan ne take ba su labarin masoman ciwonta, domin bata mance abin da Amani ya hura mata a fuska ba, wanda ya sa ta ji ba ta ƙaunar zaman gidan. Sun yi mamaki sosai, wanda sai a wani lokaci ne Baffa ya magana. Ya ce tuntuni na yi istihara, na gane cewar Amana ɗan uwan mijinki shine ya miki komai. Hatta Abdul ɗanki ya raba ki da shi, ya shiga tsakaninku. Ban fayyace komai ba ne saboda bana son tashin hankali. Dan na san ƴan uwanki ba za su yarda ba. Sannan yayi komai ne saboda dukiyar da kuka gada ke da Abdul. Hakan yasa na ƙyale shi kawai, saboda ko ba daɗe ko ba jima, gaskiya za ta yi halinta. Aiko wallahi a cikin lokacin nan za mu je Najeriya domin mu duba halin da Abdul yake ciki. Dan jikina na bani akwai matsala a tare da shi. Cewar Aliyu. Nan duk ‘yan uwa suka goyi bayan aje Kaduna. Rahama kuwa kuka kawai take tana tunanin halin da Abdul yake ciki. Fargabar ta kar a ce ma ya rasu. Sai da Rahama ta yi sati 2 ta warware sosai, ƙibar jikinta dai ta ragu bata dawo ba, amma kuma ta ɗan yi kumari. A nan ne suka shirya tafiya Najeriya. Jamil mijinta ya so zuwa, amma aiki ya riƙe shi. Sai Sabitu yayanta ne tare da matar shi, sai Aliyu ƙaninta suka taho su huɗu. Jirgin yamma suka bi, wanda sai dare suka iso. Suka kama hotel suka kwana. Da safe Aliyu ne ya tafi neman gidan Ammani. Da Rahama ta faɗa masa sunan plaza su da makwatancen inda suke. Kuma cikin ikon Allah ya gane plaza, tunda ba a sauya mata suna ba. Sai ginin ne aka mai da shi na zamani. Dan Ammani ya mai da shi gidan sama. Da tambaya aka sada shi da babban ofis ɗin wajen. Ya tambayi ma'aikatan wajen ko Alhaji Ammani yana nan? Suka sanar da shi bai fito ba. Amma idan akwai abin da yake so, su ma za su iya masa komai. Ya ce gaskiya shi yake son gani, don haka su bashi adireshin gidansa, zai je can, don abu ne mai muhimmanci ya kawo shi. Suka nuna ba a ba su izinin hakan ba. Sai Aliyu ya nuna bai ji daɗi ba, ya fita daga ofis ɗin, ya nufi gate. Daga cikin yaran da suke aiki a wajen ne, ɗaya ya biyo Aliyun da gudu, ya tsaida shi. Yana cewa zai sanar da shi adireshin gidan, amma zai ɗan bashi wani abu. Kuma kar ya faɗi shi ne ya ba da. Aliyu ya ciro kuɗi 1,000 ya bashi, don dama tuni suka yi canjin kuɗinmu na Najeriya. Ya bashi adireshin gidan, Aliyu ya rubuta, sannan ya masa godiya ya wuce. Shi yasa yana komawa hotel ɗin da suka sauka, sai suka fito suka samu taxi suka nufi gidan Alhaji Ammani, wanda cikin sa'a suka same shi a gida, har mai gadi yana musu gadarar shiga ciki. Idan hankalin Abba ya yi dubu to a tashe yake, don baya jin zai iya yarda ya rabu da wannan dukiya da jin daɗin sa ya riga ya gama ratsa jikinsa. Kwance yake a kujera, amma kamar mantsilinsa ake yi. Ya kasa samun salama daga bugun da zuciyarsa take masa. Sai ya miƙe ya zauna yana jan guntun tsaki. Momi da ke danna waya ta ɗago tana kallonsa. Ta riga shi cewa wallahi Alhaji tashi za ka yi, domin zama bai ganka ba. Ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi maganin mutanen nan kafin su dawo. Shi ya sa ma na tashi, don in leƙa kasuwa in fara haɗa kan takardun kadarorin, da kuma sanin adadin kuɗin da muke da su gaba ɗaya, daga nan banki har wanda suke ajiya a ofis ɗina. Wai fasin za ka yi? Ke dai ki zuba ido kawai ki kallo, ina zuwa. Cewar Abba, ya miƙe da ƙyar yana cije leɓensa na ƙasa saboda ciwon da kansa yake masa. Ya wuce ɗakinsa. Momi ta bi shi da zancen kada ya sanya a al'amarin. Abba na fitowa ya mata sallama ya fito ya shiga mota. Bai zame ko ina ba sai gidan malam. Ya samu yana da baƙi, sai da ya jira ya sallame su suka tafi kafin ya shiga. Yadda malam ke kallonsa ya san da matsala. Abba ya zauna ya kasa magana. Cikin kula malam ya ce sun zo sun tafi da shi ko? Eh, kuma har da Rahama da ban taɓa zaton zuwanta ba, don ka sanar da ni ba za ta taɓa dawowa ba. Ai su ma ba a zaune suke ba. Danginsu malamai ne ciki da bansu. Suna da baiwa irin ta matar ɗanka, kuma duk abin da suka sa a gaba suna cimma nasara. Shi yasa suka samu nasara kan duk aikin da muka yi wa Rahama. Kuma shi ma yaron ba jima za su karya duk asirin jikinsa. Kuma bana tunanin za mu sake samun damar yin wani asiri a gare su, saboda za su cika su da maganin tsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Malam ya zan yi? Wallahi raba da dukiyar nan kamar raba da raina ne. Ba zan jure rabuwa da su ba, domin na yi sabo da su. Matata da Bilal sun saba da jin daɗi. Ba na tunanin za su jure akasin haka. Mafita ɗaya ce, ita ce in hura musu wutar barin garin nan. Kuma idan sun tafi ba za su ƙara dawowa ba. Idan ma za su dawo, to ba nan kusa ba.
Don haka sai ka yi ƙoƙarin cire kasanka daga dukiyar, yadda ko da kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Malam, ka yi haka kawai, na amince. Nawa ne kuɗin aikin? Ka san bana ciniki da kai domin kana yi min biya mai kyau, amma ina son wannan karan in je aikin haji. In dan wannan ne ka sa a ranka hajin bana da kai za a yi, kuma duk da haka zan ba da wani abu. Sai ya sa hannu a aljihu ya ciro bandar ɗin kuɗi guda uku wanda suka tashi 300,000. Ya dire masa a gabansa yana ƙara zuba masa godiya. Malam ya sallame shi tare da bashi tabbacin aiki kamar an yi an gama. Da ƙwarin gwiwa Abba ya baro gidan malam ya nufi kasuwa cike da samun nutsuwa. Nan da nan ya dinga fidda gumi, alamar jininsa da ya hau yana ƙoƙarin sauka. Sai ajiyar zuciya yake saki lokaci zuwa lokaci. Sai ya fara tunanin zare wasu manyan kuɗaɗe da kuma ɓoye wasu takardun gidaje da ya siya da yin yagi rabansa kar ya tashi a zero. To in banda abinka amma ni, abin da Allah bai baka ba ta ina zaka iya kwatar shi? Ko wannan ma da ka samu ka ci, Allah ya baka ne don ya gwada ka na wucin gadi. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, abin da ba naka ba ba zai taɓa zama naka ba. Kuma duk iyaka ƙoƙarinka, kamar da yadda ka ce, da a raba ka da dukiyar gara a raba ka da ranka, to in baka yi hankali ba za ta iya zama sila ajalinka. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.